Malam, tasirin ita soyayyan nan wajen wani fa'ida take da shi a rayuwar ɗan adam, duniyarsa da lahirarsa.
Na'am.
Yawa, ko matsayin ka riƙe manzon Allah a masoyi da kuma tasirin da soyayya kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ta baka ko soyayya kaga Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina ganin ta wannan gaban ya kamata mu fara kallo sa kafin mu dawo matsayin soyayya a ce ina ƙaunar ka tsakanin da Allah, kana so na saboda Allah, ina ne take kai bayi zuwa gare sa?
Na'am. To kafin mu shiga nan, zai ɗan kyau ɗan yi wani bayani kamar shimfiɗa ne ga wannan.
Mu shiga Na'am.
Shine soyayya, akwai soyayya da take dole ne, akwai soyayya da take kuma ba dole ba.
To.
To ta wannan ɓangaren kenan.
Na'am. Na'am.
To ta ɗayan ɓangaren kuma akwai soyayya take tsakanin mutane da Allah mahaliccinsu, akwai kuma soyayya take tsakanin mutane da mutane, ko in ce mutane da halittu, wanda ba ɗayan ɓangaren ba lallai ya zama mutum ba, zai iya zama wani abu ba mutum ba, amma dai soyayya ce take ainihin faruwa.
Na'am.
To soyayyar da take dole ita ce soyayyar da kake yin ma, wato soyayyar da za ka yi ma Allah maɗaukakin sarki, wanda ita wannan soyayyar za ta lizimta ma ka so abin da Allah ya farlanta ma. Misali kamar sallah, kamar zakka, kamar azumin watan Ramadan. Zaka ga mu'mine suna farin ciki Ramadan ya zo kaza. Ba Ramadan din ne suke farin ciki da shi ba, suna farin ciki ne da Allah, saboda soyayyar da suke ma Allah ne ta yi tasiri a ainihin Ramadan, saboda Allah ya ce a yi Ramadan.
Na'am.
To da haka sai kaga suna jin daɗi, suna murna, suna kaza. To wannan soyayya dole ne duk wani wanda ya ce shi musulmi ne, dole ne ya samar da ita a zuciyar shi. Domin soyayya ce ta Allah wanda za ta lizimta ma kaso duk abin da Allah ya ce dole ne a kanka.
Na'am.
To wannan ɓangaren farko kenan. Soyayya ta mataki na biyu shine soyayyar da wato za ta yi yawa a zuciyar ɗan adam, ya zama ma hatta abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya ce mutum ya yi, mutum yana iya yin su, kamar nafiloli, kamar sadaka, kamar ciyar da miskinai, wanda Allah bai ce kai ba dole ba ne sai ka haɗe. Ayoyin Qur'ani sun kwadaitar aka haka, amma ba wai dole dole wanda bai ciyar da miskinai ba ko bai sadaka ba aka ce zai shiga wuta ba. Hadisin Imam Ibn Salaba wanda al-Imam Muslim ya rawaito, wani mutumin ƙauye ne zo ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi cewa ya ma'aikin Allah, wani dan sakonka ya zo mana ya ce mana in mutum ya shaida ba mota da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya azumi, zai shiga aljanna, haka ne? Annabi ya ce haka ne. Sai ya ce wallahi ba zan ƙara akan wannan ba kuma zan ba. Sai juya ya tafi. Annabi ya ce dakhala aljanna in sadaqa. Ya shiga aljanna in dai ya gaskiya, in dai da gaskiya yake to dan aljanna ne shi. Kaga kenan duk abubuwan da ba wannan ba, mutum ya ce ba zai yi ba, ba za ka ce zai shiga wuta ba. Ma'ana na kawo wannan hadisi ne ya zama hujja ne akan magana da na faɗa.
Na'am.
To kenan soyayya in ta yawa a zuciyar mutum, wanda ta sa ya dinga san abubuwan ma da Allah bai ce mai dole ba ne, amma yana son ya aikata su. To wannan kuma ita soyayya ce wadda ba ta kai wancan matsayin matakin wanda ya zama dole ga kowane mumini ba. To wannan ɓangaren wannan kenan. Bangaren kuma abin da yake da alaka da soyayya tsakanin mutane da Allah, wannan ita ce asali.
Na'am.
Soyayya tsakanin mutane da Allah. Shi yasa hatta wasu ƴan uwa da muka zo da su program suna ta wannan za a yi maganar soyayya kaza kaza, ce ba lalle abin kwakwalwa kai da ta suranta ma ba lalle haka abin zai kasance ba.
Zai kasance ba.